To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ga shimfiɗa dai da na yi yau, kuma ga abin da za mu tattauna a kai.
To, assalamu alaikum a karo na biyu, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, amma ranar da ake yanzu wannan shirin na yau tattaunawa ne akan zawarawa.
Zawarawa.
Kuma wanda ya bibici shirin wajen wata 6 ko wani abu makamancin haka da ya gabata, mun raba zawarawan gida huɗu. Akwai zawarawa waɗanda shari'a ma ta yadda zawarawa ne, su muka fara sawa guda biyu na farko. Akwai kuma guda biyu wanda a shari'ance ba zawarawa ba ne, amma mun saka su a jerin zawarawa domin suna kamanceceniya da su. Abin da ake kira zawarci yana kamanceceniya da su, amma a shari'a da al'ada ba zawarawa ba ne. Amma mafi yawan matsalolin da zawarawa suke fuskanta su ma suna fuskanta. Ta wani lokacin ma tasu tana fin zafi a kan na zawarawa. Wato na farko sai muka ce akwai bazawara da aurenta ya mutu. Aurenta ya mutu, mutuwa ce ta mai da ita bazawara, amma mutuwa aure. Sannan muka ce akwai ta biyu wacce bazawara ce, ita kuma mijinta ne ya mutu. Mutuwar mijinta sai ya mai da ita bazawara.
Wa'annan biyun dai mutuwa ce.
Yawwa, shari'a kuma ta san su. Bature ya raba a su tun a suna, sai yake cewa wannan widow, waccan kuma divorcee.
Widow, wannan da
To amma muka sai aka haɗe su kawai bazawara ce. Sai dai in an so jafa'i sai a ce matan matacce. To ya mutu kuma yaushe ta zama matarsa?
To.
A ce mijinta ne ya mutu, amma sai a ce ai har wasu sai su ji tsoron aurenta, wai da a ce miji ɗaya zai mutu, na biyu ya mutu, na uku ya mutu, to sai ta a fara tsoronta.
Sai a fara tsoronta, a canfa ta.
Har wani labari suka yi na ban dariya da suka yi a wani shiri da suke na ban dariya, wai wani ya auri mata, dama mijinta ne ya mutu. To da safe ya fito zai tafi, an tare har an tare, da safe ya fito zai tafi sabgoginsa, a falonsa sai ya ga huluna guda huɗu.
To.
Ya ce to wannan kuma me ya faru haka? Ya shiru, ya shiru da ya ga ba nasa ba ne, sai ya kiranta.
To fa.
Ya ce mata ke wa'innan hulunan fa haka a jere? Sai ta ce ai kaga wannan ta farkon ta mijina ne na farko da aka yi mana auren lalle.
Wai, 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 wai.
Allah ya masa rasuwa.
To.
To a gado har da hulan na samu. Ce wannan ku ta biyu da ka gani shi ne bayan mutuwan na farkon ya auren.
Shine ta zo ta jera masa su. Na aure shi.
Shi ma ba mu daɗe ba Allah ya mar rasuwa. Wannan ku ta uku da ka gani ita ce mijin da muka yi wajen shekara da shi Allah ya masa rasuwa.
Shi ma.
Ya ce amma wannan ta huɗun da ka gani shi ne wanda bayan rasuwarsa ka auren.
To fa. To.
Ya ce ikon Allah, sai da ya nemi bango ya jingina.
Lallai
Da ta gama faɗa ta ce to a da lafiya, ya kamar ya fita. Sai can ta fito za ta ci gaba da aiki sai ta ga hula ta zama biyar.
Shi ma ya mutu.
Da ta ɗauka, sai ta ɗauka ta ɗaga hula sai ta ga takarda ta ce shi ya rubuta mata ya ce wannan kuma hulan mijinki ne da ya gudu.
Shi kenan. Da ya gudu. Lallai ka shi guduwa ya ai auren ne ya mutu.
Ni ba zan mutu ba.
Auren ne ya mutu ba shi ba.
Eh mana. Shi ya ce ni wanda ya gudu ne. To mafi yawan lokaci sai ya zama hakanan shi ma mutuwar auren. Idan mace ta yi auren nan na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu ta yi, to shi ke duk wanda zai aure ta kuma har danginta sun daina yadda tana da gaskiya.
Dama, gaskiya.
Duk sanda za a yi aure, kawai dai za a yi aure ne a ce to an yi, ki haƙuri wannan ki zauna, kin ga kin yi kaza ki.
Ita ce. Kin dai to kin ga yawwa, yawwa.
Kowa ba mai ciwo mijinta ya haƙuri.
Aure uku,
Ita za a yi ta ce ki haƙuri ki zauna.
Saboda laifinta ne ake gani.
Haka ake gani komai gaskiyarta. Duk da mun faɗi wani da aka kai ƙararsa gurin wani daga cikin manyan malamanmu na nan jihar Kano, aka ce ya yi aure 52. Malamin ya kiransa zai mafaɗa ya ce wallahi ƙarya ake min malam, 46 ne kuma duk laifin matan ne.
Affa faira. Ikon Allah.
Ya ce malam bai ce komai ba sai ya tashi ya shiga gida. To me zai ce ma?
Me zai ba to.
To shi ma yana da wannan side effect ɗin. To wa'innan biyun da muka faɗa muka ce akwai wacce mijinta ya mutu, akwai wacce aure ya mutu. Su muka tattauna kuma su ne zaurawan da shari'a ta yadda da su. Wa'innan ragowar biyun da za mu faɗa mun saka su a layin zaurawa kamar yadda na faɗa saboda suna da alaƙa ta kai tsaye gurin matsalolin da suke fuskanta. To yau shi ne na ɗaya muka ce akwai mu'allaƙa ratayayya. Ita za mu tattauna yau gwargwadon yadda Allah ya ba mu iko. Sannan Ta huɗun kuma Da mijinta, ita za mu fassara ma yanzu.
Ita kaga da mijin kenan. Amma dai
To sannan na huɗu, ta huɗun ita ce ita kuma ƙwarangwama. Ita bata ma yi auren ba, amma tana nan ta girma aure. Shekaru sun riske ta saboda wani dalili wanda in mun zo tattaunawar za mu fito da dalilan da yake kai mace. Duk da a tattaunawar mu ta jiya da ta gabata mun faɗi kaɗan daga ciki. Kaɗan daga cikin dalilan da yake kai mace ta zama wannan shine yawan samari. Wataran in suka yi yawa kan ta gama zaɓa ba ta san shekaru suna tafiya ba. Tun tana 18, shekaru 15, 16 tana ta ƙoƙarin zaɓa, sai ta wayi gari ta ga shekaru sun kai 25 da shida. Sai ta ga waɗanda za su zaɓa ɗin suna raguwa. To in mun zo kansa shi ma za mu tattauna. To amma dangane da wannan da muke bayani akan ta mu'allaka, mu'allaka ta zo a cikin littafin Allah mai girma, Allah subhanahu wata'ala kuma da hakan ya kiranta. A cikin suratul Nisa'i aya ta 129 Allah subhanahu wata'ala yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maila fadharuha kal mu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurur rahima. Allah subhanahu wata'ala yana magana dangane da maza da suke da mace fiye da ɗaya. Sai yake cewa ai ba za ku iya yin adalci na 100% ba, ya zama kuna daidaita soyayya da komai a bai tsakanin matayen da kuka aura, ko da ku kuna da kwaɗayin haka, ko da kun dage sai kun yi haka. Sai ce kawai umarnin da Allah yake baka shine fala tamilu kullal mail, kada ku karkata dukkan karkata, ya zama kun jibinci al'amuran ɗaya, kun koma ga ɗaya gaba ɗaya, koma ta gaba ɗaya, har ku je lokacin da kun fata zaruha kal mu'allaka, ku zo ku rabu da ɗayar, ku rabu da ɗayar ta zama kamar ratayayya, ratayayyen zakara da aka ce baya cara. Ita ta bar ƙasa wato rashin aure, kuma bata je sama ba gurin auren, gata da aure. Wa kamar yadda an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi da yake yi wa mata faɗa su sutura mai kyau, yake cewa daga cikin alamun duniya za a gansu kasiyatun ariyatun. Ƙarshen duniya kenan, da riga a jikinsu amma tsirara suke. Shine irin wannan shigar da zaki ga 'yan mata sun yi. An yi wannan ɗinki ya ɗaɗɗame ta duk kwana ta jikinta ta fita. Wata kuma wai an yi kaya, wai muna tattauna akan biki, wai muna cewa bai kamata ba, wata ta zo tana kariya. Ai wannan ƙirjin mata da za ku gani a wajen biki, wani riga ake kamar skin tile, wai ba ainihin fatar ta bace. Saboda gwarancin to ita ta zaci sai an fitar da fata, shine wai tsiraici ya fita.
Sannan tsiraici ba.
Lokacin da ka fitar da shaf ɗin jikinka, ai tsiraici ya fita.
Sosai.
Ai tsiraici ya fita. Ko namiji ne ya sa matsatsin kaya da yake fitar da halittarsa da shaf ɗin jikinsa, ai tsirara. Kasiyatun ariyatun, shekara 1500 ko da 400 da wajen 50. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce za su zo da kaya a jikinsu amma tsirara suke. Mai kaya yana ɓoye jiki, to kuma jikin kayan bai ɓoye jiki ba. Kasiyatun ariyatun. Idan mace ce ma'ilatun mimilatun. Ru'usu na haka duk annabi ya siffanta su. Suna tafiya suna coge, suna buga ƙafarsu, ana jin ƙarar tafiyarsu. Shine malamai suka haɗa har da turare.
Kwas, kwas, kwas.
Kan ta zo turarenta ya zo gurinku.
Ya iso.
Ma'aiki ya ce idan kun gansu ku tsine musu, tsinannu ne.
Ai, subhanallah.
Annabin rahama ya tsine wa mutum da tsoro wanda rahama aka san shi da ita.
Ai. Irin wannan wasu in kai musu magana sai su ce addinin nan fa a zuci ike.
Eh, imani a wannan da wasa suke. Duk inda Allah ya magana taƙawa yana haɗa ta da aiki.
To. To a zuci kuma ba aiki, a tambayi fuska.
Labarin zuciya, labarin zuciya. Ai duk wanda mai imani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi yake cewa mafi sharrin mutane su ne waɗanda suke yawo da giba da annamimanci.
To.
Ya ce amma mafi alherin mutane su ne in ka gansu za ka tuna Allah. Yanzu wannan shigar da kai za ka tuna Allah, za a ganka a ga musulmi. Annabi sallallahu Allah subhanahu wata'ala ya ce ku saukar da sutura ku musamman mata. Ya ce wannan ne zai fi sawa a san ku a matsayin ku muminai ne kuma ba za a cutar da ku ba.
To.
Ashe imani ba iya zuciya yake ba, yazidu yanqus, yana ƙaruwa yana raguwa bi da'a, yana ƙaruwa da biyayyar Allah, yana raguwa da saɓawa Allah. Sannan shi kansa bayyanar da wannan ai abin tabarruji ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, kuma hanin ma da aka irin mafi munin hani an tilani. Wata ran in zaka hana mutum abu sai ka siffanta abin da mafi munin siffa. Sai a ce kaya abu kamar sheɗan, kai kamar ɗan arna.
To haka addini ma ne. To su ma siffanta su Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tabarrajna tabarrajal jahiliyatul ula. Kada ku yi fita da gaye gaye da ado, tabarruji, kuna bayyanar da halittar ku yadda jahilai suka yi. Tabarrajar jahiliyatul ula, jahilai na farko suka yi, waɗanda ma ba wahayi a lokacin da suka. So kin ga ashe lokacin da mace ta siffanta da wannan, man tashabba bi qaumin fa huwa minhu, duk wanda ya kama da wata al'umma yana cikin ta. Duk lokacin da kika saka irin wannan da ta nuna tsiraici, da ta nuna rashin kunya, to kin yi kama da jahilai na farko waɗanda ma ba wahayi ma a gurinsu. So saboda haka hirar imani a zuciya yake bari. Duk masu siya wannan, masu sa hijabi da niqabin munafukai ne, alal aƙalla ba su karya wa'inda wacce ta sa niƙabi da hijabi alal aƙalla ba ta karya dokar Allah guda ɗaya ba, ta kiyaye tabarruji.
Gaskiya sosai sosai. To. Ta.
Ke kuma wacce kika yi tabarruji, ko har kika je kika dawo da la'il da Qur'ani kike karantawa, a cikin saɓan Allah kike. Ita kuma duk ko da saɓan Allah ta je ta yi, iya wancan da ta yi shine saɓanta. Amma daga gidanta har zuwa inda ta je ba ta aikata ba. Wannan ku kin zama ‘yar uwar sheɗan. Kin jawo wani ma mutum ne na gari yana tafiya yana da iya ƙoƙari ya guzuna min absarihim, yana iya kautar da kansa daga tsiraici, daga ganin matar da ba tasa ba, amma kin tilasta masa sai da ya kalle. To yana ɗaya daga ciki. Sai aka ce fala tazaruwa kal mu'allaka, kakka bar ta kamar ratayayya, ka wulaƙantar da ita ya zama ka karkata ga ɗaya mace dunal ukura, ka bar ragowar ɗayar har ka zo ita ta zama ga ta nan da aure babu aure. To wa in tuslihu wa tattaqu, Allah subhanahu wata'ala ya ƙarasa ayar ya ce idan kuka yi sulhu kuma kuka ji tsoron Allah, kuka tausaya matan nan, dan laifinta bai saka ka wulaƙantar da ita har da za ta raina kanta, wata wulaƙancin da mijin yake mata antilami, har sai da kanta za ta zo tana zargin kanta, tana kuka, tana mai da magana ba ta san me za ta yi ba, tunaninta ya ɗauke, ƙwaƙwalwarta ta daina bugawa daidai. Balantana a wannan rayuwar da muke ciki ba ta da inda za ta kai kukanta. Ta kai wa ƙawaye ne za su iya sauraron ta, iyaye da sun je cewa za su yi koma ki haƙuri. Kai kuma da za ka iya saita ta ka ƙi ka saita ta, ka kuma hargitsa ta. Shi yasa Allah ya ce idan kuka yi sulhu da su kuma kuka ji tsoron Allah, ma'ana kai ka duba dan ka fi ƙarfinta a matsayinta na mace, to kuma Allah ya fi ƙarfin ku ku duka.
Sosai.
Kuma Allah da ya ƙaddara ta ta zama mace a ƙarƙashin ka baya nufin wai ya fi son ka da ita. Wata hikimarsa ce. Saboda haka Allah ya ce idan kuka yi sulhu kuka ji tsoron Allah, fa inna Allah kana ghafurar rahima. Allah mai rahama ne, mai gafartawa ne, mai rahama. Sai malamai suka ce ashe barin ta ɗin nan kalmu Allah ka sabo ne, zunubi kai babba. Shi yasa Allah ya ce Allah mai gafara ne. Yana nufin in kai sulhun ka ji tsoron Allah sai ya gafarta maka wannan zaluntar ta da kai. So da haka barin mace zalunci ne.
Gaskiya. Ga su nan ana ta kuka.
Wannan ka tozartar da ita ɗin. Har wani wai wannan fa ana magana ne fa daga mata guda biyu kullum ta ganka amma ka karkata da ɗaya. Ba ma a zo fa kan magana akan waɗanda wai zai sa ƙafarsa ya yi wata 6 wai bai san inda matarsa da 'ya'yansa suke ba.
Yau, bai san ƙwarai.
Ba fa a zo kai ba fa. To hikimar kawo wannan aya da tarjamar da muka yi shine mu fito da mecece mu'allaka. To mu zo kuma cikin shiri yanzu. Yanzu za mu shiga cikin shirinmu. To kamar yadda muka faɗa, dalilin da ya sa muka sa wannan a cikin wannan a ciki kenan. Menene hikimomin aure? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa a cikin wasu hadisi ya ce shine zai fi kiyaye ku daga faɗawa zina. Shine zai kiyaye muku mutuncinku. Kuma a ƙasar Hausa mun faɗa tana ɗaya daga ƙasa manya-manyan da duk darajar mutum idan ba shi da aure ta ragu.
Gaskiya. Ta sosai ma kuwa.
Kada mu ce ta waɗi ne gaba ɗaya ma.
Kima ta ragu.
Wallahi.
Musamman ka isa auren har nema kake kai ma ka zama ƙwarangwami. Ko ka zama ƙwarangwamin ma.
Wallahi. Ƙwaran ya wuce.
Ya wuce ƙwaran.
Kin san Bahaushe yana da wai yana da gwauro da tuzuru.
Yawwa, yawwa, to. Ya zama tuzuru.
Eh, to yawanci yanzu za ki ga mutum duk kimarsa, Anty Lami. Idan ka ɗauki ɓangaren mulkin siyasa, a ce wani gwamna ne bai da mata, ba zai taɓa faɗa a gun taro ba.
Kai. Gaskiya. Musamman kuma ka san irin su ido duk a kansu ike.
Ta,
An ringa cewa fa ba fa shi da mata, ba shi da mata.
balantana sarki, a ce wani sarkin wani gari ne ko da ƙauye ne irin su Zaria, a ce ba shi da mata, to kin ga da ƙura.
To. Wai, wai. Mm-mm. Irin su ina ka ce?
Ni ban faɗa ba, na janye.
A to shi ke, a to.
Na san cewa zaki na ce Zaria, to ban ce Zaria ba.
A'a to, a to baka faɗa ba.
Eh, to kin gani? Za ki ga duk girmansa da kuɗinsa da martabarsa, haka duk shehin malami.
Duk inda ya kai da akwai bayan Allah na gaba da na baya da suka wuce sun shagalta da ilimi ba su yi aure ba, amma yanzu duk darajar malami kika rufe mace ta rufe ɗan kwalinta za ta gunsa ta yi fatawa, ta je ƙofar gida aka ce ba shi da aure, to fatawa ta ƙare, ta samu fatawarta, gida za ta koma.
Ko sosai, gida za ta koma ƙwarai.
Hakanan ko mutum ne mai kuɗi mai komai, Anty Lami, duk sanda 'yan uwansa suke yi, uwarsa ma ba ta zuwa gidansa ta kwan in bai da aure.
Ina.
Amma duk lalacewar matar da ya ajiye ko gona gona ce ta ba shi mutunci. To yana ɗaya daga darajar yin aure, kare mutum daga zina da kuma kiyaye masa mutuncinsa.
Ƙwarai.
Ɓoyayyiyar kuma manufar aure shine psychological balance. Nazari yau da gobe ya nuna, Anty Lami, mafi yawan wanda ya kai shekarun aure in bai aure ba tunaninsa yana taɓuwa.
Sosai.
Mafi yawan lokaci za a gan shi da saurin hasala. Wasa yanzu zai zama masa faɗa.
Faɗa. Balle a ɗan faɗi wata magana.
Menene ba wai suke cewa menene wai an ce wai da gwauro ya iyali. Zancen kake so ne ko wani abu makamancin haka.
Eh, gaskiya.
Wai an ce da gwauro ya iyali.
Eh, zancen kam ake so.
Wai an ce da gwauro ya iyali. In kana son zagin sa kenan sai ka ce masa ya iyali. Zagi ne. Wani sai ya ɗan yi fuska in ya gane baka gane ba. To wannan martabar guda biyu sai shari'ar musulunci ta saka wani sharaɗi. Tunda miji ne jagora, sai take gaya wa miji cewa zai iya ƙaurace wa mace. Kada wani ya kafa mana hujja ya ce ai yana da hujjar ƙaurace. Zai iya ƙaurace wa mace, amma sai a karatu aka ce ya ƙaurace mata a gidan, son samu a shimfiɗa. Duk da wannan ƙauracewa tana da ƙura. Yo mai mace ɗaya in ya ƙaurace wa mace ai an ƙaurace wa juna.
Sosai. An ƙaurace wa juna kam.
Shi ma ya shiga walagigi. Gara gara in biyu ne ko uku. Amma kana da mace ɗaya, Allah na tuba, wata 'yar duniyar wallahi in ka ƙaurace ce barin ka za ta yi. Barin ka za ta yi ta ce je ya gama zai dawo. Ni ɗin ce dai ni ɗin ce.
Zai dawo.
Wata ran ka ƙaurace ma ta ji ba daɗi, mai hankali ce kuma ta ga ba ita kaɗai ba ce. Amma mafi yawan lokaci idan ma wawuya ce za ka ƙaurace ɗin kai ta fushinka wallahi za ta rabu da kai. Ko matanka huɗu ita in dai za ka ba ta abinci da gurin zama wallahi ta yi mai wahala.
Shi kenan.
Amma ta zo wai ta dawo ya sa wai ta rusuna ta zo ta ce za a yi sulhu, wallahi wata matar ka yi na banza. Kai za ka gama fushinka kai za ka dawo kuma. Ko su nawa ne, amma mai hankali ko ita kaɗai ce. Tana lura da yanayi, da ta ga yanayinka ya canja za ta nemi hanyar da za ta zo ta yi. Wata kwa shaƙiya da muka taɓa magana ita ta ce sai ta je ta nemo maganin maza, tunda ta san mijin shi ita kaɗai ce, sai ta zuba masa abinci. Ta ce shi zai zo ya ba ta haƙuri, shi zai zo ya nemi sulhu. To hikimar shari'a ta ƙaurace wa mace ba ƙauracewa ne na tozarci irin wanda za mu tattauna a kai na mu'allaka ba. Ƙauracewa ce ta ka jawo hankalinta ka gyara ta a matsayin abin kiwonka.
Yawwa.
Yadda ake cewa temper justice with mercy, ƙauracewa ce amma ta jin ƙai. Kana addu'ar Allah ka shiri wance, Allah ka sa ta gane. Kana kuma ƙofar ka a buɗe kana son ka ga kawai ta risina ka zo ka ce to kin gani, kin ga kaza kaza, ki daina kaza. Ba wai ƙofa kake so ka samu in ta risina shikenan ka samu hanyar azabtar da ita ba.
Kai kuma yawwa, kai kuma ka hau.
Ka samu hanyar ci mata mutunci ba.
Haka ne.
To wannan shine kaɗan daga cikin hikimomin aure. To lokaci da me da menene ake tagayyara mata a ƙasar mu yanzu da za mu ɗauka. Na ɗaya daga ciki akwai responsibility, ɗaukan nauyi. Mafi yawan lokaci yanzu maza mun tsinci kanmu a lokacin tozartar da haƙƙin da Allah ya ɗora mana dangane da iyalanmu. Wani yana zaɓar wani abun. Akwai wanda gidan da zaki je ki tarar, Anty Lami, awo kawai yake. Duk yadda za su yi su yi.
Cefane kwa ta yi ba?
Wani kuma yara ne wallahi da shi sun kai takwas da mata biyu, zai kawo naira maitan 200 ya ba su a cefanen rana da dare.
Mai za ta ci in yaji ne. Ai.
Kuma yana da ikon da zai tozar. To daga cikin abubuwa manya-manya na mai da mace mu'allaka akwai tozartar da haƙƙinta. Yadda aya ta faɗa, ba lallai sai ka karkata a gurin wata ba, ko matarka ɗaya ne, idan ka tozartar da haƙƙinta na gaba ɗaya to ka mai da ita kan mu'allaka. To yana ɗaya daga cikin wanda muke experience yanzu kullum in kuka zo nan santa, Anty Lami, wata suna magana za ku yi ta jin kuka.
Sosai.
Wannan miji ya gudu ya batta, wannan kwaraban da ya ba su wani abu na buƙata mance. Mafi yawan lokaci yadda muke faɗa, masu ma hankali na cikin al'ummarmu su ne waɗanda suke ɗaukan in ka ba mace ci da sha da sutura ka sallame ta.
Kaga eh.
To tozartar da su na buƙatar rayuwa.
Yana ɗaya daga manya-manyan abubuwan da yake jefa tarbiyyar matar da tarbiyyar 'ya'yanta a cikin wahala. Kuma yana ɗaya daga abin da yake mai da ita wannan mu'allaka da za mu tattauna. Tana nan da mijin, gidansu ba a taimaka mata. Duk mai taimaka mata in ya tashi zai ce wance ce bazawara, a taimaka mata. Amma ita kuma tana cikin buƙatar da tafi bazawara.
Sosai. Sai ka ji an ce ai gara ka taimaka wa bazawara, ita wa take da shi? Nan kwa ita ɗin ma can ɗin duk haka.
Me ita ɗin shi ma ƙadangaren bakin tulu ne.
Shi ma hakan yake, bakin Tulu ba? Haka.
A kashi a kan tulu a ɓaike ɓata ruwa.
Ya ɓata ruwa.
To ita ya hana a taimaka mata, shi kuma yana nan. Sannan na biyu daga cikin tozarci akwai abin da yake mai da ita mu'allaka shine kula da hankalinta da tarbiyyarta. Mafi yawan lokaci masu hankalin cikinmu ma sun fi mai da hankali akan cimaka da rayuwa, abubuwan rayuwar duniya. Amma ya zai zauna ya tattauna ya ji damuwa ko ya fahimci damuwar matarsa ko ya lura da damuwarta ko ya saita hankalinta, babu nasa. Abin kawai da muka gwanance a ciki shine mu zauna a dakali mata ba su da hankali.
Eh, ba su da hankali.
Shikenan.
A sa faifansu.
Mun yadda ba su da hankali, kai kuma mai hankalin me kai mata?
Me kai? Mai hankali ma yaushe zai je ya riƙa tattauna, musamman wani in matarsa ce ma da ita yake.
To.
Gara ma ya ce matan kenan ya haɗa duka.
Har da babarsa.
Ya a ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wani wai ya fito yana cewa banda da babata wallahi matan nan da sai in ce duk banzaye ne ɗinan. Sai baban sai ya taɓa shi ta bayan sai ya ce haɗa ita.
Haɗa ita.
Eh, ni ma ita ta koro ni waje.
Yawwa, ni ma ni nake jin jiki.
To mafi yawan lokaci kenan. Kin ga wa'annan abubuwan guda biyu kafin mu zo na uku, Anti Lami, ina jin akan samu ɗaya na farko. Kin ga Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam ne namiji kawai dan mace ta jinjina shi. Bilhassali bayan bautawa Allah zaka ce ma gaba ɗaya Allah ya halicci ɗan adam namiji ne domin hidimta mace. Shi yasa sai aka ƙirƙiri aka halicci macen daga jikinsa, domin in dai yana cikin hayyacinsa to zai tausaya mace. In kika ga namiji yana iya wulaƙantar da mace to the highest extent, to wallahi ya fita daga ɗabi'arsa saboda wani ɓangare ne na jikinsa. Allah subhanahu wal khalaqa minha zawjaha. Allah annabi Adam ya halatta, amma wa khalaqa minha daga ruhin annabi Adam khalaqa minha zawjaha, sai ya halicci matarsa. Saboda tausayin ya shiga, saboda ɓangare ne nata. To amma yanzu sai muka tsinci talatan mu a Laraba, wani abu da na faɗa a shirin da ya gabata, sai ya zama wai namiji da aka halicce shi don ya ɗau ɗawainiyar mace, shine kuma yanzu yake neman matar da za ta ɗau ɗawainiyarsa.
Ɗau ɗawainiyarsa. Kai, ni wannan abu yana ɗaga min hankali.
Anti Lami, ina wai hankalin nan yake?
Yana ɗaga min hankali wallahi.
Ku ne kuke ɗan harkar dalilin auren, kowa in ya zo ya fi son mai sana'a, mai aiki, mai gida, mai kaza.
Zamani. Eh. Shi ne duk ka ja ka tsaya ma ka rasa ta ina za ka fara. Ga mazan ruɗa-ruɗa da su, ga matan tiƙa-tiƙa, amma an rasa wanda zai zo ya ce.
Wai shi ya fi son wai wacce za ta ɗau ɗawainiyarsa.
Shi ne.
To kin ga ina tunani a cikin wannan. Ɓangare na biyu, ita ma mace an halicce ta don namiji ya samu nutsuwa a jikinta. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa a gurinsu. Ita ma ko burin ta kullum ta sami inda za ta nutsu da wanda za ta nutsu. To yana ɗaya daga wa'innan manya-manyan haƙoƙi ne wa'inda tozartar da su yana mai da mace ta zama kalmu allaka. Zai zama wallahi azimu tana da aure ne, amma a haƙiƙa ne ta fi mara aure neman taimako.
Gaskiya.
Tunda ita an lasa mata zuma a gaba. Idan Allah ya kai mu sati na gaba, za mu ebo insha Allah wasu ɓangarorin da idan tozartar da su yana mai da mace mu'allaka.
Insha
In muka ji yanayin da su, in muka faɗi wa'annan, sai mu faɗi yanayin da abin yake sa matan. Idan muka faɗi yanayin, sai mu insha Allah da taimakon Allah sai mu faɗi kuma ta inda za a iya tallafa musu, ta inda kuma maza za mu iya ƙoƙari mu warware musu wa'innan abubuwan, ba wai don su ba, don mu tsira ga Allah, don mu tsira a wajen Allah.
Ƙwarai da gaske.
Inda kai ake wa.
Haka ne. Allah ya datar da mu.
Man amila salihan fali nafsi, wanda ya aiki na gari don kansa.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon.